على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu tashi kan cikin karatun nan a cikin wannan littafi mai albarka, Sahihul Bukhari, wanda muna cikin Kitabul Buyu'i. Wani babi za mu tashi?
باب الحلال بين والحرام بين وبينهما مشبهات.
Yace babun, ma'ana haza babun, wannan babi ne da ya bawwaba shi a cikin wannan kitabi na buyu'u, na cinikayya, wanda zai bayani akan wato faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama: alhalal bayyinun wal haramu bayyinun. Shi halal abu ne wanda yake wadihun, a bayyane, kowa ya san shi, kamar yadda shi ma kuma haramun, duk abin da aka ce haramun ne, to shi ma bayyinun wadihun ne, a bayyane yake. Sai ya ce wa bainahuma umurun mushbahatun. Yace to amma tsakanin halal da haram akwai wasu al'amura wadda suke masu rikitarwa. Yawa, shi ake cewa shubaha. Ma'anar shubaha, yadda shi halal da haram suke a bayyane, to shi kuma shubaha ba a zatin kansa ne yake a rikita ba, ba a san shi ba, a'a, ya fahimtar ma'anarsa ya rufu daga yawa daga cikin mutane, illa kalilan ko wanda suke arrasuhuna min ilmi, Allah ya bayyanar da su, ya bayyana musu haka. To shi ake cewa wato shubha kenan, wanda kuma akwai maganganu akan wajen malamai wato akan ita shubha ɗin nan. Akwai wanda ma suke ganin inda aka samu ta'arudul adilla, to shi ma suka ɗauke shi kamar shubha ne wannan. Wasu malaman sun tafi akan haka, nassi ne ƙwaya biyu ya zo da kaza, sai ga wani kuma ya zo uwa sun yi karo da juna. To kaga shi ma wannan, in dai ba an samu wanda yake mutaqaddimi akan mutaakhiri, ko kuma nasihi akan mansuhi, yawa, ko kuma an fahimci wanda yake rajihi akan marjuhi, to shi ma wannan zai iya zama shubha. A takaitace, abin da wato ba a fahimci cewa yana ɓangaren halal ko yana ɓangaren haram ba, ya rufu ga mutane, shi ake cewa shubha. To mu je.
نعم. حدثني محمد بن المثنى حدثني ابن أبي عدي عن ابن عون عن الشعبي قال: سمعت النعمان بن البشير رضي الله عنه يقول: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم، وحول إسناده. حدثنا علي بن عبد الله حدثنا بن عيينة عن أبي فروة عن الشعبي قال: سمعت النعمان عن النبي صلى الله عليه وسلم، وحول إسناده. حدثنا عبد الله بن محمد حدثنا بن عيينة عن أبي فروة قال: سمعت الشعبي سمعت النعمان بن بشير رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم، وحول إسناده. حدثنا محمد بن كثير أخبرنا سفيان عن أبي فروة عن الشعبي عن النعمان بن البشير رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Yawwa, na'am. Alhalal bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun. To kaga wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari ya karɓi shi gurin malamansa mutum huɗu, wanda dukkaninsu kuma hadisin ta biyu ta kan shi Imam Sha'abi daga Numan dan Bashir. Kun banda isnadi na ƙarshe shine ba ta kansa ba. Yawa, ina da tan shi ma ɗin ta kansa ne. Yawa, an yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce halal a bayyane yake, shi ma kuma haramun shi ma a bayyane yake.
نعم.
Yawa, yanzu kowa ya san matarsa halal ce gare shi, wannan abu ne wanda yake waduwan.
Yawa, kowa ya san cewa wato naman akuya na naman rago wannan halal ne, abu ne wanda yake wadihun. Kowa ya san cewa ka yi ƙwace haramun ne, ko ba musulmi ba ya san cewa yin ƙwace ko sata haramun ne, kowa ya sani. To kaga halal a bayyane yake, haram ma a bayyane yake, amma tsakaninsu akwai wasu al'amurka wanda suke masu rikitarwa. Na'am.
وبينهما أمور مشتبهة.
Na'am.
فمن ترك ما شبه عليه من الإثم كان لما استبان أترك، ومن تجرأ على ما يشك فيه من الإثم.
Yawwa, faman taraka ma shubbiha alaihi min al-ismi, wanda ya bar abin da ya rikita gare shi na laifi, abu ne ya rikita gare ka, kana tunanin wannan abin ba daidai ba ne, to sai ka bar wannan abin, to shine ce to wannan shine mafi bari wato da abin da kuma ya bayyana gare shi na laifin. Abin da baka sani ba ma laifi ne ko ba laifi ba, ka bar shi, ai kaga wannan shi yafi cancanta ma abin da yake laifi ne kuru-kuru ya bar shi. Wa man ijtara'a ala ma shuku fi min al-ismi
على ما يشك فيه من الإثم أو شك أن يوقع
aw shaka aw shaka an yi waƙi a mastabana Wanda kuma ya ƙarfin rai akan abin duk da yake yin kokonto a kansa na laifi, abu ne kake kokonto kana zaton zunubi ne, amma mutum yake ƙarfin rai akan faɗa wannan abin, to wannan shi ya fi kusa da ya afka akan abin da ya bayyana gare shi wato na saƙo.
أو شك أن يوقع ما استبان. نعم.
Ya ce wal ma'asi.
والمعاصي هم الله.
Shi fa saɓo, saɓawa Allah, kamar wani shinge ne na Ubangiji, iyaka ce ta Ubangiji.
نعم.
Ubangiji ya ce kada ka taɓa nan, kada ka zaki wa matar da ba taka ba, kada ka yi sata, kada ka yi cuta, kada ka yi kaza, kada ka yi kaza. To wannan kamar himan lahi ne, wata iyaka ce ta Ubangiji da Ubangiji ya ajiye ga al'umma.
نعم. من يرتع حول الهما يوشك أن يواقعه.
Ya ce duk wanda yake kiwo ko a gefen shinge, shinge ne aka ce kada kai kiwo a gefensa, sai mutum ya je yana kiwo a gefen nan, to ya kusanta ko ya afka wannan shingen. Yawa, abin da ya zamo shubha ne ko abin da ya zamo cewa kana zaton cewa laifi ne, to ka bashi ko bai bayyana gare ka ba. In ko kana faɗa irin wannan, to wata ran ko zaka faɗa abin da yake shi zunubin ne.
نعم.
Yawa, shi yasa malamai suke da wata ƙa'ida daga cikin wato ƙa'idodi na usul, malaman usul fiqi, akwai abin da ake cewa saddu zari'a. Yawa, abu ne wanda in ka yi shi ko da abin nan halal ne, amma zai iya saduwa zuwa ga wata babbar mafsada, to sai a dakatar da kai a ce ka tsaya nan, kada ka je wannan waje, saboda wannan zai iya jayuwa ka fada zuwa ga abin da aka hana ka. Na'am, to mu je.
نعم. باب تفسير مشبهات.
To yi ma babi, yanzu ka fahimci abin da yake shubaha. To kuma wannan babi kuma shi kuma ya yi shi ne ya ma bayanin shin mecece ita shubahar, yaya bayanin shubaha yake, yadda abin da ya tabbata a cikin sunna wato zai kakkawo ma na kwatancen ita shubaha.
وقال نعم.
Shine babin da yanzu kuma da za mu shiga kenan. Na
وقال حسان بن أبي سنان: ما رأيت شيئا أهون من الورع، دع ما يريبك إلى ما لا يريبك.
Hassan bin Abi Sinanin, wanda gabaki ɗin Bukhari iya nan kaɗai ya kawo wannan Hassan bin Abi Sinanin ɗin, yake cewa ni ban taɓa ganin wani abu wato mafi sauƙi daga tsantseni ba, mutum ya dinga tsantseni wajen faɗawa abin da yake kokonto a kansa. Shine ka hadisin manzo Allah da yake cewa da ma yuribuka ila ma la yuribuka.
دع ما
Yawa, ya ce duk abin da kake kokonto a kansa to bashi, ka koma zuwa abin da baka kokonto a kansa. Duk abin da kana ta kaiwa da komowa a kansa, to bar wannan abin. Wannan magana ce ba tafi wasu 'yan kalmomi kaɗan ba, zancen annabi ne, amma an tattara abu a nan wajen. Yanzu wannan da ama yuribuka ila ma la yuribuka, ka ɗauki rayuwarka ga baki ɗaya ka ɗora shi akan ma'aunin wannan hadisin, ya isa ya gyara ma rayuwarka gaba ɗaya.
Duk abin da kana kokonto a kansa, bashi, riƙe abin da kake da yaƙini, kake da tabbas a kansa. Yawwa, to mu je.
نعم. حدثنا محمد بن كثير أخبرنا سفيان أخبرنا عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي حسين حدثنا عبد الله بن أبي مليكة عن عقبة بن حارث رضي الله عنه أن امرأة سوداء جاءت فزعمت أنها أرضعتهما، فذكر للنبي صلى الله عليه وسلم فأعرض عنه، وتبسم النبي صلى الله عليه وسلم، قال: كيف وقد قيل.
Wannan hadisin Muhammad bin Kasirin kenan ya ɗaga shi zuwa ga Uqbatu ɗan Haris. Uqbatu yake cewa wato shi Uqbatu wata mace ya aura.
Na'am.
Da ya aure ta shine ci anna imra'atan sauda a ja'at. Hakika sai wata mace ta zo wadda kuma macen nan bakar mace ce ya siffanta ta. Fa da amat annaha arba'atu ma da ta zo bacin ya aure sai take cewa Uqbatun, kai Uqbatu, da kai da matar da ka aura fa, ni fa na shayar da ku, saboda haka ni mahaifiyarku ce ta shayarwa. Kaga in dai ya tabbata haka, babu aure tsakaninsu.
Haka.
Babu aure, tunda ka'ida ce ta shari'a, duk abin da nasaba take haramtawa na aure, to ita ma shayarwa tana haramtawa. Yanzu ‘yar uwarka ta raba'a, mahaifiyarka sai ta shayar da wata tana ƙarama, wannan yarinyar da kai da ita ba aure, ‘yar uwarka ce ta shayarwa. Mijinta shi ma ya zama babanta na raba'a, ba zai aure ta ba. To duk haka yake. Yawwa, to shi ta ma wannan macen da ta zo sai ta ce Uqbatu, ni fa na shayar da kai da kai da matarka. Shi kuma ya ga cewa yana son matarsa, ya auri matarsa, kawai baiwa Allah ki zo ki ce wai kin shayar da mu. To fa zakarar nabi sallallahu sai ya tafi gurin shugaba, sai ya ambata shugaba sallallahu alaihi wasallam fa sai shugaba ya kawar da kansa ga jin wannan magana. Wata basaman nabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sai shugaba ya murmushi, qala kaifa wa qarqila. To ya za a yi, an riga an faɗa. Kaga da ba a faɗa ba da tun shiru shikenan sai zaman sa da matarsa, to bai sani ba, ba a faɗa ba, amma sai shugaba ya ce kaifa wa qad qila, ya za a yi, an riga an faɗa. Wannan wata ka'ida ce. To kaga a nan wajen ya kawo shi akan tafsirul mushabbahati, zai iya yiwa din matar ta yi kuskure ba shi ta shayar ba, zai iya yiwuwa ba matar ta shayar ba, duk zai iya yiwuwa. To amma tunda har ta zo ta faɗa, akwai yiwuwar gaskiya a cikin faɗan nata. Ba za ka iya rantsewa da Allah ka ce ƙarya take yau ba ka iya rantsewa da Allah ka ce eh haka ne ba. Shi sa shugaba sallallahu alaihi kajo ta magana kawai, kaifa wa ƙarƙila, ya za a yi, an riga an faɗa. To shikenan fa fara hawa Qubatu, shikenan Qubatu sai ya rabu da ita. Tun kaga tafsirul mushabbaha ta a nan wajen kenan. Yawa wa qad
وقد كانت تحته ابنة أبي إيهاب التميمي.
Haƙiƙa ta kasance wato me ya ce?
وقد كانت تحته ابنة أبي إيهاب التميمي.
Ma'ana a ƙarƙashin shi Uqubatu akwai ƴar Ihabu Tamimi, kamar yana ko mulkinta ko yana aurenta. Yawwa, to shine shi sai yanzu kaga wannan faɗin nun shugaba kaifa wa ƙarƙila, akwai ma'aunai da yawa da ake sanya su. Shine kaga malam nan yake gaya mana, yake cewa yawanci akan sha'anin azumi yana daga cikin abin da suke kafa hujja da shi, in an ce an ga wata, wasu sun ce ai ba a gani ba, sai a ce to kaifa wa ƙarƙila, ya za a an riga an faɗa. Kai ba za ka iya ce wanda ya zo ƙarya ike ba, in ma ka ce ka rantse da Allah ƙarya ike, in ma ka ce ba gaskiya ba ne, kuma in ma ba ka rantsa ka ce da gaskiya ba ne, ba ka iya rantsuwa kuma ƙarya ike ba. To kaga sai zama kaifa wa ƙarƙila. To kaga wannan sai Imam Bukhari ya kashi akan tafsirul mushabbahati. Yawwa, kuma sai duk abin da ka ji an faɗa, to ai taka tsantsan akan abin nan.
نعم.
Ko wani abu zaka faɗawa ka ji ana yin cewa abin nan ba kyau, ba alkhairi ba, kaga baki yayi yawa, to kaifa wa ƙarƙila, ayi taka tsantsan da abin nan. To mu je.
حدثنا يحيى بن قزعة حدثنا مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان عتبة بن أبي وقاص عهد إلى أخي سعد بن أبي وقاص.
Daga sai da Aish take cewa Utubatu dan Abi Waqas yayi wasici zuwa ga ɗan uwansa Sa'adu dan Abu Waqas.
أن ابن وليدة زمعة مني فقبضه.
Sai ya ce akwai wata kuyanga ta Zam'atu. Shi Zam'atu siriki ne na Sayyidina Rasulullahi, shine baban Saudatu. Shi Zam'atu, kaga Saudatu binti Zam'a. To shi Zam'atu din yana da wata kuyanga, baiwarsa ce. Sai shi wannan Utubatin sai yake ga ɗan uwan Sa'ad bin Abi Waqasin, yace kuyangarwa na fa tana da ɗa, tana da ciki, in ta haihu wannan cikin nawa ne, ka ɗauki wannan ɗan ka riƙe min shi. Kaga akwai rikitarwa ana. To mu je zaka ji abin da ya ce. Ga ta kuma kuyangarwa na ce fa, amma wani ya wasici ya ce a ɗauki ɗan in ta haifa ɗa nasa ne.
قالت: فلما كان عام الفتح أخذه سعد بن أبي وقاص.
To yayin da aka zo fatahu Makkata, shi Sa'ad dan Abi Waqas, saboda wasicin da shi wancan ɗan uwa ya bashi, da ya zo sai ya ɗauki wannan ɗa, an ce sunan ɗan Abdurrahmani.
وقال ابن أخي قد عهد إلي فيه.
Sai ya ce ai ɗan uwana ne ya wasici gare ni a cikinsa cewa an ɗauke shi.
فقام عبد بن زمعة.
Faƙala.
فقال: أخي وابن وليدة أبي ولد على فراشه.
To shi Zam'at ɗin kuma yana da wani ɗa, kaga ɗan uwan Sayyida Saudatu kenan ko? Ya ga cewa ɗan uwansa wani ya zo ya ɗauka akan cewa ɗansa ne, sai ya ce a'a, ai ɗan uwana ne, ɗan baiwar babana ne, babana yana da baiwa, to ta haifi ɗa, ba ɗan babanka ba ne? Ya ce na me kuma wani zai zo kuma ya ce ɗansa ne? Wuli da ala firashi, ya ce an haife shi akan shimfiɗar mahaifina, ma'ana kuyangar mahaifina ce ta haife shi. Ya mana fata sawaƙa.
فتساوقا إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Su komai ya rikita gare su, ga shugaban halitta.
Shikenan.
Shi yasa ba abin da zai rikitan musu.
Shikenan.
Da suka ga haka sai suka kai ƙara gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فقال سعد: يا رسول الله، ابن أخي كان قد عهد إلي فيه.
Sai Sayyidina Sa'ad ya ce: Ya Rasulallahi, Wannan ɗan ɗan uwana ne ya mun wasici a gare shi, yake cewa an ɗauke shi ɗansa ne.
فقال عبد بن زمعة: أخي وابن وليدة أبي.
Shi kuma Abdu ɗan Zam'ati ya ce: Akhi, ai wannan ɗan uwana ne, ɗan baiwar babana ne. Kaga an samu wannan kenan.
ولد على فراشه.
Shi wancan ya ce, shi Sa'adu ya ce ɗan uwansa ne masa wasici cewa ɗansa ne. Shi kuma can wajen Zam'atu, shi kuma wato Abdu ɗan Zam'atu ya ce ɗan uwansa ne dan an haife shi a shimfiɗar babansa. Baiwa baban ce ta haife shi.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هو لك يا عبد بن زمعة.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci wanda shine ka'ida, shine daidai, ya ce wannan ɗan naka ne kai Abdu, ɗan uwanka ne.
ثم قال نعم.
Faƙala sun maƙa Nabi sallallahu alaihi wasallama: alwaladu lil firashi.
الولد للفراش.
Kenan shine ka'ida. Shi ɗa na mai shimfiɗa ne.
Shikenan.
In dai matarka ko baiwarka ta zo da ɗa, a gurin shari'a kawai ɗanka ne, kawai ɗanka ne. Kana da baiwa ta zo da ɗa, ba kai saka kore ba. Kana da matarka ta yi ciki ta haihu, ka zo ka ce ba ɗanka ba ne, ba ka isa ba. In ka ga ka kore, sai da li'ani.
Shine.
Nan li'ani kawai ake nema, za mu zo shi nan gaba yadda Ubangiji ya faɗa cikin Alƙur'ani, li'ani za a yi. Amma in ba haka ba, shine ka'ida, alwaradu lil firashi. To sai shugaba ya hukunci da wannan cewa kai Abdu dan Zam'atu, wannan dan uwanka ne, ɗauke shi, huwa laka. Walal ahirul hajaru. Taɓewa, taɓewa ta tabbata ga wanda yake mazinaci. To ka tun a nan wajen gashi an ba wannan ɗan, ga kuma wata magana kuma da aka faɗa.
ثم قال لسودة بنت زمعة زوج النبي صلى الله عليه وسلم: اهتجبي.
Sai kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce wa matarsa Saudatu. Ai kaga Saudatu yar Zam'atu ce. Zam'atu kuma shine mai baiwa, ta zo da ɗa, kaga a ƙa'ida ɗansa ne. Kaga yaro a ƙa'ida zai zama ɗan uwan Zam'atu ko zai zama ɗan uwan Saudatu kai mai ɗakin shugaba.
Dole.
To sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Saudatu:
احتجبي منه يا سودة.
Ki tsari daga gare shi, kar ki bari ya dinga ganin ki, ki sanya hijabi tsakaninki da shi.
لما
Shan kuma an yi hukunci dan nasu ne fa, amma kuma an ce kada su haɗu. Limara min shabahihi bi Utubata, saboda yaron kuma sai kama da Utubatu.
لما رأى من شبهه Na'am.
Yaron gashi kamar su ɗaya da Utubatu. Shi Utubatu da ya da awar ɗansa ne, ya same shi ba ta aure ba. To yaron sai ya kama da shi. Ita kuma shari'a wancan za ta ba wa ɗan.
Na'am.
Shi Zam'atu, kaga sai shugaba sai hukunci da shari'a, amma sai ce to ki wadatu, ki kuya ga barin wannan yara, saboda shugaba ya ga sun yi kama da shi Utubatu.
فما رآها حتى لقي الله.
Har ya koma zuwa ga Allah bai ga Saudatu ba. Gashi a haka a hukunci an ce dan uwanta ne, amma har ya koma ga Allah shugaba ya tsare tsakaninsu.
Na'am.
To kaga nan wajen Imam Bukhari ya kawo shi a cikin tafsirul mushabbahati. Kaga nan wajen akwai shubha sosai a cikin wannan. Yawwa, kuma malamai da yawa sun yi magana akan wannan hadisin, akwai maganganu da yawa da suka yi. Akwai wanda ma suke ganin can faɗinsa da yake cewa wa huwa laka ya Abdu bin Zam'atu, wasu suka ce ma'ana kawai ɗan uwanka ne, kamar yadda muka faɗa, ɗan uwanka ne. Yawwa, wasu kuma suka ce akwai kusan manganu biyu da suka yi. Wasu suka ce ma'ana alwaradu huwa laka, ma'ana shi ɗa lissahibul firashi ne kawai, zaujan aw sayyidan. San akwai maganganu, in Allah da nan gaba da ya faɗa warware abin da ya bayanin da yake cikin wannan hadisin.
To na'am.
Na ga lokaci ya ɗan ja mana. To mu je mu ƙarasa wannan hadisin.
حدثنا أبو الوليد حدثنا شعبة قال أخبرني عبد الله بن أبي السفر عن الشعبي عن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن المئراب.
Na'am.
فقال: إذا أصاب بحده فكل، وإذا أصاب بعرضه فقتل فلا تأكل.
Wannan hadisin Abul Walid ya ɗaga shi zuwa ga Addi bin Hatim, shi kuma Addi ɗan Hatimi yake cewa la tambayi shugaba sallallahu alaihi wa sallama anil mi'rabi, yawa, game da yin farauta da sanda, sanda wanda yake fiƙaƙƙe, a samu sanda wanda an fiƙe shi, in samu dabbar farauta an yi farauta da wannan. Faƙala shine mi'rabu. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce idza asaba bi haddihi fa kul. Idan wato shi wannan abin da ka fike da kai bismillah ka jefa shi, idan ya samu wato dabbar da tsinin, shugaba ya ce fa kul, ka ci.
Na'am.
Wa idza asaba bi ardihi fa qatala fala takul. Idan kuma da ya je sai ya jefi dabbar da faɗinsa ba da tsinin ba, fa qatala, ya kashe, fala takul, wannan kada ka ci.
Fa innahu waqizun.
To wannan ya zama waqizi kenan. Yawwa, shine dabbar da aka bige ta da sanda ko aka bige ta da dutse, kaga wannan ba a ci ba. Yadda ya zo cikin Qur'ani yana cewa hurmata alaikum maitatu waddamu wala hamul hinzir wa ma uhilla li ghayri llahi bih, ko sai ce wal munkhaniqatu wal mawquzatu, ita ce waqizun din kenan.
Na'am.
Qultu ya rasulullahi, nace ya ma'aikin Allah, ursilu kalbi, Da yawa nake tura karena kuma wa usami, sai in ambaci sunan Allah.
أرسل كلبي وأسميه. فأجد معه على الصيد كلبا آخر لم أسمي عليه.
Lan To amma kuma da yawa sai in je in na tura kare, ka san ka tura karenka na farauta, in dai mu'allami ne an horar da shi kan farauta, kai bismillah, to duk dabbar da ya kama to za ka ci. Yawwa, ya je kamo ma. Yawwa, to sai ya ce to ni da yawa zan tura kare na, in na je sai in samu wani karen kuma sun haɗu sun kama dabbar tare.
ولا أدري أيهما أخذ.
Sun kashe ta. To amma kuma ban sani ba a ciki kare na ne ya kama ko wancan karen ne ya kama. Kaga an samu shubha.
قال.
Dama tafsil mushabbahati.
Na'am.
Ka tura karanka, yawa, da ya tafi ya bi zomu, da ya je ya makure zuman nan, suka yi ta rigima har ya kashe zuman nan, ai kaga zaka ci.
Yawwa, to da ka dai sai ka samu karnuka ƙwaya biyu suna ta rigima da zoman nan, sun kashe sun kawo. To baka sani ba karanka ne ya kashe ko wancan zoman, kaga akwai shi ba, sai aka ce ka bar shi saboda akwai rikici a ciki ko? Yawa, ko kuma can wajen da aka ce idan ka same shi da tsinin ka ci, idan kuma da faɗin ba mamaki ka jefa, baka sani ba ko wani, ko da yake anan ba rikici, tunda in tsini ne za a ga suka.
Za a gaji.
Yawwa, to abin da yake nema shine wannan ɗin nan.
Na'am.
Yawwa, ka tura karanka ka samu wani karan a tare da shi.
Qala.
Ya ce Kada ka ci.
La ta'kul. Inna ma sammaita ala kalbika.
Da dai ka yi bismillah ne, ka kira sunan Allah ne wajen tura karanka.
Walam tusammi ala al
Amma shi wani karen kuma baka yi bismillah, baka kira sunan Allah wajen aika shi ba.
Na'am.
Alhamdulillah.